إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Bismil hayyu ya hayyu ya hayyun ba'da kulli hayyun ya hayyun laysa kamislihi hayyun ya hayyun ba'da fana'i kulli hayyun ya hayyun yuhyi kulli hayyun ya hayyun huwa allazi yuhyi kulli hayyun ya hayyun huwa al-hayyu al-hayyu allazi la yamutu al-hayyu allazi yabqa ba'da kulli fana'i kulli hayyun ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astagisu. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum huwa al-hayyu allazi laysa kamislihi hayyun la awwala liwujudihi wa la akiru liwujudihi ya hayyun ba'da kulli fana'i kulli hayyun. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ƙagi dukkanin wani abin halitta, wanda dukkanin abin halitta zai ƙare ya bashi shi shi kaɗai, sai ya tattare ikonsa da ƙudurarsa a cikin innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Sai ya tattare sirrinsa a cikin ya hayyu ya qayyumu. Sai ya tattare sirrin gabaki ɗaya ya saka shi a cikin Muhammadu Rasulullahi. ‘Yan uwa masu kallon mu a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Asararu TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum muna yi muku bayani akan menene asararu a wannan tasha. Wasu suna ta mamaki, kullum muna ta bayani asararu, asararu, asararu. ‘Yan uwa, asararu shine yake juya duniya. Abin da ake nufi asararu shine malakutun Allah subhanahu wata'ala, ma'ana mulkin Allah subhanahu wata'ala, wanda da kun kunu yake kasantar da komai. Idan ya so abu ya kasance, kun kawai yake cewa, fa kunu, sai ya kasance. Wannan shine abin da muke cewa asararu. Allah subhanahu wata'ala ya rabar da wannan baiwar tasa ga bayinsa wanda ya so ya bawa daga cikin bayinsa, daga cikin annabawa da mursalai, haka na kuma bayin Allah salihai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yarje wa wannan sirrin nasa na kun yakunu. ‘Yan uwa, abin da ake nufi da asarari shine abin da baka tunanin zai iya kasancewa ko baka tunanin zai iya faruwa, to fa zai kasance da kun yakunu. Misali, a da kafin wannan lokacin babu wanda tunaninsa zai kawo mai za a yi wani abu wanda zai ɗauki mutane da suka kai adadin 1000 kuma ya tashi sama, kuma ya tafiya da su, kuma ya je ya sauke su a wani guri. Amma Allah a cikin ikonsa sai ya ba wa ɗaya daga cikin bayansa, ma'ana sai ya ba da wannan baiwar a cikin bayansa. Amma duk wanda ya taɓa hawa jirgi daban da wanda bai taɓa hawa jirgi ba, ya san cewa jirgi yana tashi ne da abin da ake cewa kun fa yakunu. Haka na mota da kun fa yakunu ta tashi, domin zaka ga kana tafiya ne akan iska. Iska za a buga wa mota a tayarta ta tashi, wannan iska a kanta za ka ringa tafiya da kun fa yakunu ta tashi. Gida da kake ganin sa, kun fa yakunu ce ta tsaye duk katangar da kake gani da sirrin Muhammadu Rasulullahi. Domin ba dan sirrin kun fa yakunu ba, to idan an yi gidan to tsirara za a ringa ganin wanda yake cikin gidan shi ma kuma, to wannan katangar za ta zamanto ba hijabi ba. Saboda haka za a ga yanzu a wasu garuruwan da za a gani, za ka ga an yi gida na gilas, kana ganin wanda yake ciki, amma ko da harbi aka yi da harsashi kuma ba zai fasa wannan gilashin ba. Wannan sirrin ne na kun fa yakunu. To mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah ta'ala ya tattara wannan sirrin na kun fa yakunu ya bamu. Menene abin da kake tunani? Me dan adam ya fi so? Me dan adam yake buƙata? Duk wanda ka gan shi yana kujuba kujuba, yana gudu, yana tashi, yana faɗuwa, yana tashi, ba akan komai ba ne ba, kuɗi ne ake neman su. To su ma suna zuwa ta hanyar kun fa yakunu. Duk lalurar da ka sani tana damunka, kowace iriyar lalura ce, Kowace irin lalura ce, wala Allah a cikin zuciyarka ko kuma a jikin jikinka, a cikin jininka ko a cikin ƙwaƙwalwarka ko a tunaninka, Asararu ta tanadar maka wannan maganin, wannan sirrin na kun fayakunu. Shi yasa 'yan uwa, a cikin sirrin kun fayakunu muka tanadar da wani abu, muka samar da shi, wanda an samar da shi ne daga cikin sirrin asararu na kun fayakunu. Kamar yadda muke tsima wasu abubuwa da Suratul Yasin, hakan nan muka tattara shi ma wannan daga cikin sirrin abin da ya shafi kun fayakunu, muka samar da wannan. 'Yan uwa, turare ne wanda ake turara shi, na hayaƙi ne, wanda dukkanin wata buƙata wacce ka sani, kama daga kan abin da ya shafi matsala ce tsakanin mata da miji wanda yake faruwa, rashin jituwa, zaka ga an yi aure lafiya lafiya, kwana biyu shaidanu sun shiga ciki, walau shaidanu na mutane, walau shaidanu na aljanu waɗanda ba a gani, sun shiga sun fita, babu zaman lafiya. Allah ya kawo waraka. Wannan ofis ne kake zaune, baka jin daɗin zama a ofis ɗin sakamakon shiga da fita, an sa ma ido, baki ya yi yawa. Allah Ta'ala ya kawo maka waraka alfarmar asararu. Asarari ya shafi kowa. Kullum muna bayani cewa Allah Ta'ala ya raba kowa baiwarsa. Wani Allah Ta'ala da ya bashi sirrinsa sai ya bashi asararin hadda Alƙur'ani. Wani shi kuma sai aka bashi sanin laƙunƙunan da suke cikin Alƙur'ani. Wani shi kuma hatimi aka bashi, ‘yan uwa. Wani shi kuma sai aka bashi sirrin itatuwa da laƙunna, abin da ya shafi furanni da saiwoyi. Wani kuma sai aka tattara ga baki ɗaya, sai aka san mai kowanne daga ciki. Alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallaman taslima. Wannan cibiya tamu ta Asararu Herbal ta samar muku da dukkanin wani nau'in maganin dukkanin wata cuta. Idan muka dawo abin da ya shafi sassan jikin ɗan adam, abin da ya shafi ƙoda, abin da ya shafi ciwon hanta, abin da ya shafi ciwon hawan jini, muna ba da maganinsa ta hanyar sirrikan Alƙur'ani da sirrikan itatuwa wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore mana. Wanda yake buƙatar samun mu zai iya samun mu a lambar waya kamar haka: 07035218550, ko kuma ya same mu a YouTube, tashar mu ta YouTube, Asararu TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.